ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث
الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 23 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2023. Wannan shi ne darasinmu na 53 a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu daga cikin nagartattun bayinsa waɗanda suke saurari kuma su yi aiki da mafi kyawun abin da suka ji. Malai na magana akan babin abin da ya shafi sadaka. Mun kusan karkarewa a kai, ko mu ce ya karkare ma, yana magana akan siffofi na sadakoki waɗanda ake so bawa ya ƙoƙari ya yi su domin samun kariya daga matsalolin rayuwa da kuma kariya daga azaban Allah ranar alkiyama. Za mu tashi babin da malai masaki da babu fardu sadaqatis sirri. Na kaka ne ko? Babin da zai magana akan falalan mutum ya sadaka a ɓoye. Falalan mutum ya sadaka a ɓoye ba tare da ya bayyana ba, kuma ba tare da ya jiyar da wasu ba, ma'ana babu riya kuma babu jiyarwa a ciki. Shine malam ya kawo falala na farko da ya take da shi a babin, ya ce sadaqatus sirri laha ajrun azimun wa thawabun jazilun inda Allah ta'ala. Sadakar da bawa zai yi ta a koyi ba tare da ya bayyana don mutane su ji a ce ai wani mai kyauta ne ko. Wasu hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, hadisin da wani ya zo ya samu Abi Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce ma Abi Huraira radiyallahu anhu, ina so ka faɗa mun hadisi, amma hadisin da zaka faɗa mun ina so ya zamto kai ka ji wannan hadisin da kunninka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce da shi, zan faɗa maka hadisin da ba faɗa mun aka yi ba, ni jiyau ne kuma ga nan, ma'ana a gabana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Sai Abi Hurairah ya fashe da kuka, ya ce da shi, manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a ranar alkiyama idan an tashi alkiyama, mutane uku ne za a fara karin kumallo da su a wutar jahannama. Mutum uku ne wutar jahannama za ta fara kumallo da su. Abi Hurairah sai ya fashe da kuka, sai faɗi su. Ya farfado, ya ƙara kallon wannan mai tambaya, ya ce da shi, zan faɗa maka hadisin da kunni na ji a gabana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, ba wani ya faɗa mu. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane uku ne Allah zai fara buɗe wutar jahannama da su, sai faɗe su. So uku Abdurrahman bin Sakhrin, Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, yana faɗi yana suma kafin ya iya karanta wannan hadisi. Daga cikin mutane ukun nan da ya faɗa, ya faɗi mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya dunga kyauta da dukiya. Kai a nan duniya inda za a ce nuna ɗan aljanna aji ɗaya, kila shi za ka nuna. Ya dinga kyauta da ita, aka zo Allah ta'ala ya ce mishi, na baka dukiya? Ya ce tabbas ya Allah ka ban dukiya. Me kai da ita? Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin zai ce, Allah na yi kyauta da ita, na kuma ciyar da ita domin ka. Sai Allah ta'ala ce da shi, ka zabta, ƙarya kake, kai makaryaci.
Ka dai na baka dukiya kuma tabbas ka yi kyauta, amma yuqalu jawad, dan a ce wani mai kyauta, ai wani akwai kyauta. Ya ce wa qad, Allah ta'ala ya ce kuma an fada ladanka ya kare a duniya. Kayi dan a ce kayi, kuma an ce kayi, to kuma an gama. Nan lahira ba mai zuwa ya tsira sai wanda ya domin Allah. Wannan ɗaya daga cikin sunfin mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a yi karin kumallo da su kenan a wutar jahannama ranar alkiyama. Kaga wannan zai sake fito mana da abin da taken babin yake magana a kai. Daga cikin mutane biyun na san kila da mai saurari zai so ya san su, shine mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, ya iya qur'ani, gwani na gwanaye a cikin alqur'ani. Shi ma Allah ta'ala zai ce na sanar da kai littafi na, zai ce Allah ka sanar da ni littafi ka, me kai? Ya ce Allah na karanta shi domin ka. Allah zai ce kariya kake, ka dai dan a ce kai gwani ne, a ce maka mai haddan dutse, mai sautin mala'ika, dan musabaka wanda bai don Allah, dan musabaka amma wanda bai yi don Allah, akwai bambanci. Ba yana cewa kan ku yi musabaka kar a yi musabaka ba ne, a yi musabaka amma a yi don Allah. Duk wani abu da za a samu ya biyo bayan ladan da za a samu wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ci ka ce dan a ce maka makaranci gwani, kuma an ce maka, kuma iyakan ladan ka kenan, wuta za ka tafi. Sannan sai na uku su wanda ya je yaƙi fi sabilillah, soja ya yi gwagwarmaya, ya yi ba fituka mala har sai da aka kashe shi wurin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allah zai tambaye shi, zai ce yayi mutuwar shahada. Allah zai ce ƙarya kake yi, ka dan idan a ce maka sadauki, a ce maka barde, kuma an ce ma sadauki, kuma an ce maka barde, kuma ta kare, ka nemi wurin, ka tafi wurin mutane ka nemi ladan ka wurin su. Sai ka je mu ga suke da aljanna ka je su baka. To wannan shine abun ban tsoro. Allah ka azurta mana ikhlas. Shine malam ya ce ba sadaqatu sirri laha ajrun azim. Sadakan da mutum ke yi a koyi tana da lada mai girma, wa thawabun jazilun, kuma tana da sakamako mai yawa inda Allah ta'ala, a wurin Allah ranar alkiyama. To wannan kaga tunda maganar tantagaryen ikhlasi ma ake magana ko sai buɗe da alqur'ani ko ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce in tubdu sadaqati, idan kun bayyana sadaka, fa ni'ma hiya, to ma dalla da abin da kuka yi na bayyana wa, babu laifi in dai kun yi domin Allah. Wa in tukhfuha, amma idan kuka koya sadakan nan da za ku bayar, wa tutuhal fuqara, kuka ba mabukata. Kaga daga cikin abu na biyu kenan ko? Yanzu mu yawanci kyautar ma sai kaga mai ƙarfi ake kara wa ƙarfi. Sanda kake neman wani abu ba a taimake ka ba, sai ka samu an san da wata kujera a hannunka da wata alfarma ta gwamnati, sannan ka fi ƙarfin tsumma da maiko da gwangwani da yashi da tubali, ma'ana ka fi ƙarfin gida da sutura da sauransu, ba sai ga ana kawo maka ragon sallah, ana kawo maka kyautar madara da wani dalili? Da wani dalili? Kai kaɗai ne talaka a gari, ko kai ka fi kowa buƙata? Kaga Allah ta'ala ce wa tutu al fuqara, ku ba mabukata, ba ku kara wa mai ƙarfi ƙarfi ba, wanda bai da shi ka bashi. Allah ya ce fa huwa khairul lakum, in kuka ɓoye ta kuka ba mabukata, wannan shi fa alkhairi a gare ku. In ka karanta Silsilatu Amalul Qulub na Sheikh Salih Al-Munajjid, ana Nura Munajjid da yayi shi ko Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, littafin sa Silsilatu Amalul Qulub ya kawo wasu ayyuka na zakata guda tara. A ciki ya kawo asarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara yadda a gare shi, da ya rasu aka zo mai wanka aka ga tabo a gadon bayan shi, shaidan kaman kanta, saboda abinci da yake ɗauka cikin dare je rinka jefa wa talakawa a gida ba san shi ba. Sai da baya sace shaida. Kar ku manta diyar annabin Allah ya ke aure, kuma ɗan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ce idan kuka ɓoye kuka ba talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shi fa alkhairi a gare ku. Amma ba za ku fahimci haka ba sai daren farko a kabari, sai ranar farko da aka wayi gari yau ita ce safiyar alkiyama. To shikenan, a ranar ne za a yi lissafi da alhasanatu was sayyi'at, ba za a yi lissafi da girman kwalinka Professor kake, dakta kake, account ɗinka ta dala za a duba, ko ta euro, ko ta naira, ko ta pound, ba ita Allah ke nema ba. As-sayyi'at wal hasanat, ina kyawawa da munanan ka, yau da su ake transaction. Su ne kayan lissafin a yau. Me ka siyar, me ka baras. To a nan ne ake magana. Shi yasa tun a nan kai ƙoƙari ka ije irin gidan da kake so ka zauna a lahira. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Malamai suka ce mutum bai da wani gida da zai zauna a cikinsa ranar alkiyama face gidan da ya gina wa kansa sanda yake rayu. Duk wanda ya yi ma kansa gini mai kyau, to madalla, zai ji daɗin zamansa a wannan gida. Allah ka samu gina alkhairi don tsarkin sunayenka. Ya ce duk wanda kuma ya taɓar da gidan shi, to wannan shine asarantar da gidansa na biyu da zai zauna. Allah ka tsare mu. To sai Allah ta'ala ya ce yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah madaukakin sarki zai kankare muku daga zunubanku ta sanadiyar wannan sadaka. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah madaukakin sarki yana kewaye da sanin dukkan abin da kuke aikata, kuma zai ba ku labari a kansa. Wannan aya da malam ya kawo an cewa idan aka bayyana sadaka to madalla da ita, suka ce wannan yana nuna cewa babu laifi in dalili ya sa ana iya bayyana sadaka don amfanin wanda za su amfana ko don koyar da wasu su ma su yi sadaka. Sannan da Allah ɗaukin sarki ya faɗa cewa idan har aka ɓoye ta aka ba da ta ga talakawa shine mafi alkhairi, wannan yana nuna cewa bayyana sadaka shi ya fi falala akan so ɓoye ta shi ya fi falala akan bayyana ta, saboda ɓoyewan ya fi nuna alamar mutum ya guji riya, a gani a ce ai suwa na akwai kyauta, kuma ya guji a ce ai ta faɗa gutsuru tsoma da abin da ya kasance. Sannan kankaran zunuban da Allah ta'ala ya faɗa, ma'ana ba ku ba da kuɗi ba, to za kankare muku zunubai. Kuma ka san ranar kiyama za a sanya awo ne, awo za a yi wani da almawadin alfista yawmul qiyama, ma'auni za a sa me yafi yawa shine magana. Idan alkhairi ya rinjayi sharri, Allah ka sa muna cikin su, to wannan su ne wanda Allah zai musu rahama. Fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. In ma'auni suka yi nauyi da da'a, to waɗannan suna cikin rayuwa yardadda. Allah ka sa muna daga cikin da za ka faɗa ka gare su. Don haka akwai anaku akwai qala ta'ala alladhina yunfiquna amwalahum. Na'am. Sannan sai Allah ta'ala ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari. Sanu dai mu'minai waɗanda ni Allah zan musu rahama a ran alkiyama, saɗi da gamdakatar na arzikin aljanna, su ne siffansu a duniya za ka tadda su cewa yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyarsu bil-laili wan-nahari, a dare da yini. Duk sanda buƙata ta su ciyar ta kama, to za su ciyar. Sirran wa alaniyatan, a ɓoye suna ciyarwa, inda ciyarwa a ɓoye shi yafi, wa alaniyatan, haka a sarari, inda ciyarwa a sararin shi yafi. Idan an zo mutane duk suna ruwa, an fahimci ruwa suke, ba laifi wani ce jama'a na ba da kaza, wani ma ya faɗi me zai ba da. Kun fahimci magana? Wannan ba aibi ba ne in har hakan maslaha ne ga wani abu da ake gani. Shi babban abin da Allah ta'ala yake dubi shi ne zuciyar ɗan adam. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ta'ala na dubin ya zuciyarka ya aikinka. Zuciyarka tana da kyau, aikinka ya dace da abin da ke zuciyarka ke ta kunce da shi na alkhairi, to Allah ya amsa. To wannan ta yiwu mutum ya aiki a sarari kuma Allah ya amsa. Don kar wani kuma ya zo yana so ya rowa, ballantana kuma ma yana daga cikin siffan munafukai kushe masu yin sadaka. Daga cikin siffan munafurci akwai kushe mutumin da ke yin sadaka domin Allah. Mutumin da ke ba da dukiya a tsara ita zage shi ko ita kushe shi, a ita sukansa, siffa ce ta munafukai. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai su ga gudunmuwa za ta fi jihadi. Sai na Abubakar ya ji ya kawo duk abin da ya mallaka ne na dukiyar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ka bar ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ma'ana in har su nagari ne Allah ba zai wulaƙanta su.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, eh to ai musu kaza dai, ai musu kaza, aka rage. Kawai sai munafikai suka fara, kai, wannan mu an raina mana hankali. A mutum ya ce a wani kwaso gidansa duka ya bar mu kenan, ana nufin dan ba mu kwaso ba mu ba kowa ba ne. Ka ji matsala ko? Kuma dama duk wanda ke aikin al'umma, musamman aikin addini, ya sani wanda za ka ji suna ta rushe mutumin da ke ƙoƙarin gina al'umma, su ba sa aikin. Aikin nasa shine rushewa. Wannan ruguzawa da gutsuru-tsoma da muƙeta da muguntar da hasada da zage-zage ita ce dai aikin su. Amma an ka ɗauko su a sikelin awo na imani da nagarta, zero za ka taɓa su, ba za ka same su suna da. To don me za ka tsaya don wani na zagi, don wani na suka, don na kaza, kai ka ƙin abin da Allah yake so? Kuma rayuwar ka karewa take, shi ba zai kara maka daga nashi ba. To shi yasa da suka soki Sayyidina Abubakar, da yake Allah ta'ala ya kalli zuciyarsa, shine muhallin shahid, sai Allah ya sauko da ya aiko mala'ika Jibril ya zo ya wanke shi. Gashi na a cikin suratul Duha, kowace sura ce, suratul Layl, alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Allah ta'ala ya ce ni Allah da ya ce ya bayar domin ni, na sani na yarda yana ba da dukiyarsa ne da ya tsarkaka daga azaba zuwa ga ni'ima. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ko ba wata mai ni'imar da ya bayar wajen ka ba wal badu wal baqi wal halan wal kimimi, irin abin da na faɗa ka su kila wai ya kawo dan an kafa daula a bashi kwamishina ko a mai minista ko a bashi kaza, ba dan wannan ba ne, inji Allah da kansa. Yace illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Wannan abin da ni Allah na san yayi ne dan neman yardar Allah maɗaukaki. Ku da kuke sukansa ku sani, ni Allah ina shelanta muku, wala sawfa yarda, wallahi sai ne mai kyautar da sai ya yarda shi dan aljanna ne ran alkiyama. Ma'ana a sarari yayi kyautar, kuma Allah ta'ala ya amsa kuma ya yaba. Me yasa? Allah ya faɗi zuciyar tana da kyau, illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, dan neman yardar Allah. Allah ya ga zuciyarsa. A daidai lokacin wani ya zo da tafin dabino cikin hannunsa, shi kuma abin da yake da shi kenan. An taru jama'a ne da yawa, sai ce zan dan wuce da Allah zan isa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wuce. Suna juyowa su wanda suka soki sai na Abubakar din ba, suka gan shi da dabino a hannu, suka ce ba za tu read, me kake nufi? Ya ce a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ka gudunmuwa ba? Suka ce to gudunmuwa ne zan kai. Sai suka tuntsire da dariya, suka ce da shi inna Allah la ghaniyun an hada. Me Allah zai da dabino ta kai kagan kai ne sai ka ji kunya ka bai da su an ji kuka koma gefe, ko ba haka ba ne? Sai ya ce da su da yake mumini ne, sai ya ce a'a, ku bari in kai mishi. Idan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a buƙata, to na san ba a buƙata, amma tunda ba ku ne shi ba, ku bari in isa. Wallahi sai gashi Allah ya saukar da aya cikin suratul Tauba, Allah yana yaban shi, su kuma yana soke su. Alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi as-sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Haka Allah ya faɗa. Yace daga cikin siffan mu'minai zaka tadda su suna musguna wa masu yin sadaka, ko su musguna musu da zaki, ko da rubutu, ko da aiki, ko da keta, ko da duk gashi. Ba wanda ya taɓa naki alkhairi ba sassare shi babu shi, babu shi. To shi yasa duk wanda suka san suna aiki alkhairi su yi haƙuri har sai Allah ya yarda da su. Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa yake cewa subhanahu wataala, alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min fi sadaqati, sai Allah ya beshe ya ce walladhina la yajiduna illa juhdahum. Ni Allah na sani bai da komai wanda ƙoƙarin shi, wannan dabinan shi na bashi, ma'ana da na bashi gwalagwalai ga gwal za a gan shi. Sai Allah ya ce wala yajiduna illa juhdahum, bai da komai in ba ƙoƙarin sannan da na bashi ba. Me ke nunawa? Allah ya amsa aikin, Allah ya amsa aikin. Kuma dama ba yawan ba, ba kaɗan ɗin ba dai Allah ya amsa, shi ne fata. Duk abin da kake yi kaɗan ne ko mai yawa, fatan ka dai Annabi Ibrahim alaihi salam da ya gama gina Ka'aba mai ce rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa. Dan in Allah bai amsa ba da matsala. Akwai wanda za su zo da aikin ran alkiyama, ga aikin iya aiki, amma Allah bai san aikin dan zuciyar ba ta da kyau. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala. Allah ka taimake mu ka ƙwace mu. Malai ya ce Allah ta'ala ya ce alladhina yunfiquna amwalahum, mun faɗa ko daga cikin alamomin mu'minai su ne zaka tada suna ciyar da dukiyoyinsu bil laili wan nahari, a dare da yini, sirran asar a koye, idan a koye shine maslaha, Wa alaniyatan, idan dalili ya kama a bayyana ma suna yi. To irin waɗannan fa ka sani kai mai karanta Alƙur'ani, lahum ajruhum, suna da ladan su inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Kun ga bai ce lahum ajruhum inda Allah ko? Sai Allah ya ce inda rabbihim. Kalmar rabbu da Allah ta'ala ya amfani da shi a nan na ɗaya daga cikin sunayensa yana nuna maka tun a duniya Allah ba zai walakanta su. Saboda ma'anar rabbu shine Allah huwal khaliqur raziqul mudabbir. Shi ke raya, shi ke halitta, shi ke juya halitta, shi ke azurta ta, kuma shi ne kashe ta ya raya ta. Kenan in sun ciyar su sani tun a duniya zan musu sauyi. Ina fata mun fahimci magana. Rabbihim wala khawfun alaihim, sannan kuma babu tsoro a tare da su nan abin da za su cimma na ranar alkiyama da ke gaba bai riga ya faru. Wala hum yahzanun, kuma ba za su taɓa yin bakin ciki a cikin abin da suka rasa a nan gidan duniya. Ka ba da miliyan 5 an baka aljanna, mai kai? Mai kai? Ƙasar da za ka taka gwal ce mana, ko a nan duniya gwal ya take. Ƙasar da za ka taka gwal, kai ko ba za a baka aljanna ba. A ce ma in ka mutu babu aljanna, ni'imar da aka yi ma a duniya duk abin da za ka ba da ba za ka iya biyan ta. Ba za ka iya biyan lafiya, ni'imar lafiya, ni'imar gani, ni'imar ji, ba ka iya biyan su. Ba zo ni'imar abin sha kaɗai, nau'ukan abin sha da aka yi ma. Kana fama da rashin lafiya ba za a ce a sha ruwan kwakwa, an aje maka ruwan da zai ma waraka. A ganyayyaki ni'imar da aka yi guda nawa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In zaka kidanye ba ka iya kai ƙarshen su. To wannan shine Allah subhanahu ta'ala ya faɗi, ya malaika wannan ayar, wanda malamai suka ce a ciki za mu fahimci wato fa'idar da ke ciki na ya halasta a bayyana sadaka idan a cikin bayyana sadakan nan akwai maslaha. Idan akwai maslaha a ciki za a iya bayyana. Kaga shi yasa za a zo taro, na je wani taro da aka yi na makaranta, na wani program na wata ƙungiya, duk 'yan siyasan da suka zo gurin ya ce a shi honorable a matsayin shi na mai don Allah ba sai ya faɗa, amma za a ga saƙon shi ya ce a karɓa a kan nan. Kaga 2,000 ma ba sai ya faɗa, ko ba haka ba ne? 7,000 ma ba sai ya faɗa, in yi kaɗan ba sai ya faɗa. Shirun nan da yake kuma wani na yana tare, ai kamar wani ba zai iya ba da ƙasa da 100,000 ba, kuma kila 10,000 ya ba su. Kai ka haɗa su rikicin cikin gida, kai ka yi gaba. A'a, faɗa akwai maslaha, inda maslaha akwai, ko ba haka ba ne? Shi yasa me yasa a wuraren tafsirai za ka ji an ce wani aiko da kaza, ko wani wanda bai so a faɗa ya ce a ce wani bawan Allah. Mafi karanci kana buƙatar addu'ar mutane, kana buƙatar addu'o'in su. To akwai maslaha babu laifi idan an bayyana, wanda ya danganta ga abin da ake gani na maslaha, ko ba maslaha koyewa shi ne. Sannan fahimci falalar sadaka a cikin waɗannan ayoyi masu albarka, cewa tana sa kankare ma mutum zunubai kuma tana ba shi aminci ranar alkiyama. Duk mutumin da ke sadaka ba zai walakanta ba. Eh, duk mutumin da ke ba da sadaka to ba zai taɓa walakanta ba a duniya. Kuma ga waraka na cututtuka na rashin lafiya ma wanda sadaka take. Rashin lafiya, idan ka san kana da wani rashin lafiya ko kana da wani wanda bai da lafiya, kai ƙoƙari kai masa sadaka da wani abu da ya shafi ruwa. Da wani abu da ya shafi ruwa, ko ka gina mai rijiya, ko a shayar da ruwa, ko a yadda ya zamto dai kai masa sadaka, musamman sadaka da ruwa ba ƙaramin abu ba. In kuma ba shine maslaha ba, to a yi masa da abin da shine maslaha. Amma dai sadaka umuman a dunkule, in aka yi sadaka tana maganin bala'i, tana maganin rashin lafiya na jikin ɗan adam, ga wanda ya yi ko ga wani wanda aka yi ma. Don wani kila yana ma cikin yanayin rashin lafiyar da ba zai iya yi ba, ba zai iya yi ba, ko dai bai san inda kansa yake ba, ba zai iya yi ba, ko kila bai mallaki abin da zai iya yi ba, ko ɗan uwanka ne na jini kila ko na addini, ba laifi idan an yi masa. Ya Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya a duk inda suke. Sai gaba na biyu, mala ya ce sadaqatus sirri taqiqan harra yawmal qiyamah. Wato sadaka da za ka yi a ɓoye tana za ta kare ka daga zafin ranar alkiyama. Wannan tsananin zafin da za a zo a kusanto da rana kusa da mutane har ya zanto kowa ya yi zufa gwargwadon zunubansa a gidan duniya. Wanda ba ku manta ba, mun karanta falalan mai kiran sallah Cewa shi yana daga cikin waɗanda wannan zufan ba ta shanye su. Kun tuna ko? Kowa zai tashi ne gwargwadon zunubansa, gwargwadon inda zufansa zai tsaya. Wani iya idan kafansa, wani ta shanye sawunsa, wani ƙaurinsa, wani cibiyarsa, kai wani zai dinga yankayi a cikin zufa, zunuban sun shanye, ba ayyukan da'a da za su ƙwace shi. Wannan kam Allah ka tsare mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su masu kiran sallah suna da tsawon wuya a ranar alkiyama, ba za a kai matakin da za a ce sun halaka gaba ɗaya ba. Wannan falala ce ta su mun yi amfani. Mala ya ce fi sahihain, hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata, daga Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Abdurrahman bin Sakhr ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce sab'atun, akwai nau'in wasu mutane guda bakwai, ba ana nufin ɗaya, biyu, uku, biyar, shida, bakwai. Za su iya zama a ƙasan kowane ɗaya akwai miliyan ko tiriliyan na mutane a ƙarƙashin siffa na mutane. Nau'ukan mutane guda bakwai, me zai faru da su? Yuzilluhumullahu ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Allah madaukakin sarki zai yi musu inuwa da inuwar al'arshinsa da inuwarsa, haka ne ko? A ranar da babu wata inuwa face tashi. Hadisin yakan zo da ruwayi daban-daban. Akwai wani ruwa ta kace fi dhilli arshi, inuwa al'arshi. Wani lokaci Allah ta'ala yana idafa, yana jingina inuwa gare sa shi kansa. Wani wurin kuma ana jingina sa ga al'arshi. To kowanne ne ne ɗaukaka. Ina fata mun fahimta. Me yin inuwar kuma shine Allah madaukakin sarki. Kaga a jingina da al'arshi, Allah ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. To fatan da ya kai dama ka shiga kuma ka tsira ko? To sai Allah ya ce fi dhilli. Wasu malamai suka ce ai ma'anarsa fi dhilli arshi kenan, a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa. Su wane ne waɗannan mutane da suka cancanci wannan garaɓasa? Na farkon su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce imamun adlun, wata ruwa imamun adilun ko? Imamun adlun, shugaba wanda yake mai adalci, shugaba adali. Shugaba adalin nan ana nufin shugaban da ke jibintar al'amuran al'umma na sama, amma ce irin su shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, waɗannan kaga su ne masu wuka da nama ko? To irin waɗannan su ne a sahun farko da wannan hadisi yake magana a kansa. Sannan kuma har wa yau wannan cewa shugaba adalin yana isa ga dukkan wani mutum musulmi wanda aka jibinta masa wani abu na shugabanci, ko mun kankantansa, ko mun kankantansa, sai ya adalci akan wannan shugabancin, to Allah ta'ala zai masa wannan inuwa. Ina fata mun fahimta. Ko da al'umma gaba ɗaya, ko a addini, ko a menene, in dai an jibinta ma mutum wani abu na shugabanci ya adalci a kai, to Allah subhanahu wata'ala zai masa inuwa da al'arshi a ranar alkiya. Mun samu mutum na farko. Wa shabun, sai kuma matashi, shi kuma fa na shafi ibadatin lahi, wanda ya taso cikin bautar Allah. Kasan matasa su ne a dangare ko? Duk abin da matasa suka karɓa to an kai labari a kansa. In barna ne, barnan ta yi yawa. Yanzu kama mutane da ake duk a kai su dazuzzuka da sauransu, su a kake gani? Yan ƙananan yara za ka matasa ne masu jini a jiki, waɗanda suke da ƙarfi da karsashi a jikinsu. To haka nan in ka ga wani abu na ci gaba wanda ake buƙatar sa ƙarfi cikinsa, in matasa na nan to za a kai labari. Wata rana muna dawa daga Kano, ana aikin titi, ko muka bi hanya, ashe masu aiki su sun tashi kuma sun rufe can gaba, sun sa irin manyan duwatsun nan da ake sawa. Muna zuwa muka taru, gashi mun yi kilomita ya fi 10, inda ba wani U-turn sai ka koma. Muna zuwa, ni da wani aboki na ne, sai na ce mishi, ya ce kai ba ba inda za a, sai na ce mishi sauka ka duba, tunda ni ke tuƙi, akwai matasa inda wurin ya cushe. Yana duba ya ce mun akwai. Na ce dawo ka zauna, ba za mu juya ba. Na tabbatar sai sun buɗe, inda waɗannan kuruci dangin haukan ne. Ana zuwa ko sai wani ya zo ya ce Akwai mai igiyar shanu ko na jan mota? Wani ce akwai, ce kawai ku ba mu. Yana jefa igiyar jan shanun da ya sarke, ce ba uku su ja ta ki kawai suka janye. Da na tafi shi, kaga matasa, Allah ya sa sa karbin nan akan sunna. Kun fahimci magana? To haka ake. To a malamai suka ce saboda shi matashi kuma da yake tasowa, ibada ta kuma yi wahala. Ibada ta fi wahala ga matashi. Dalilin kuwa shine akwai abubuwa da suke shagaltar da shi waɗanda suke jan shi zuwa ga sha'awa da barin bauta. Akwai abubuwan da suke ɗauke masa hankali. Yanzu ka duba ka gani, duk nan da ko sallar tarawih ne ta ci karo da ranar da ake buga ƙwallo, ina ya fi cika tsakanin masallaci da gidan ƙwallo? Na'am, gidan ƙwallo. Kuma suwa suka fi yawa, matasa ko dattawa? Matasa za su fi. Haka za ka gani, haka za ka gani. To shi yana da abubuwan da kawai ba zai taɓa hankali ba, sai yau da gobe ta take shi, sai ya gane ba nan ne hanyar ba, sai ya canza. Amma sanda kake mai bayani ba zai taɓa fahimtar ka. Kai wani ma kai yake kallo makiyinsa. Wani matashin gani yake kai ne ma kai ne matsalarsa. To kuma sai ya tafi sai ya gane kai ne masoyinsa. Kuma kila sanda zai juye maka maganar ma baka duniya. Ba maka duniya, ballantana ji to ya za a yi. Yadda za a yi kenan, ka jira yau da gobe ta koya maka. Da na gaba ake gane ne zurfin ruwa. To shi yasa idan har aka samu matashi ya tsaya kan addini, ya cancanci a jinjina shi. Kuma dama wannan ne gaba mafi hatsari, saboda ka baro raunin farko baka shiga rauni na biyu ba, dan rauni za ka koma. Ka gama na farko wanda ake maka wanka, a sa ka a mota, a kai ka makaranta, a yi ma kaza, ba ka iyawa sai an maka, sai ka roka a yi maka. Yanzu sai ka zo ƙarfin da kana ganin ba wani waye waye, ba wani gagararre sai bararre kawai. A ba mu ko mu bazar da mutum ko a mana ko a ga duhu. Akwai duhu na biyu. Allah ta'ala ya faɗa da kanshi, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Haka abin yake. Ka gama yarinta, ka zo ka hau 16, 18, ka tafi 26 zuwa 30 ɗin. Duk inda ka raba 35 da 6, za ka fara gane ashe duniyar akwai fatu, tana da fatu. Ka hau 40, ka fara sallama 40 da ai wani abu ba kada ne maka fada, ba wanda zai maka fada, za ka gani ko kuhun ba wanda zai ce maka. Kai da kanka sai ka san sunan wata keke wa a Daidaita Sahu. Wallahi sai ka san cewa ba shi akwai abin da da kanka za ka zubar da su, ka san lokacin sai ya wuce, ka riga ka gama. To sun maja'ala min ba'di quwwatin kenan. Bayan an gama wannan dha'fan, rauni zai fara zuwa. To ka fara rage shan siga, su lemun kwalban nan yanzu ba naka ba. A sa ma rubutu can a ce wannan idin sama yake kallo ko ƙasa, rufa na ja maka kalla da hagu. Ka gama dariya, kai ma za ta zo, wallahi za ta zo ma cikin ruwan sanyi. Kama gode ma Allah ka kai lokacin. To dan ka je makabarta, wani kabarin tsaka-tsaki ne, an wuce ba kai nan. Kana gama tsaf, ka ce to za a yanka maka gilas ne number 2. Ka tsallake 1, yanzu ganin yi rauni, sai 2, sai 3. Daga nan shi ke sai kaga kuma an koma wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, kamar yadda Allah ya faɗa. Kaza a ina naman a ce ka ci naman kaza, kar ka ci red meat, ita ma sai a ce a rinka bayar bayan cikin zaka ci. Duk ba ka zaka ji a duk dai ba zai hana wata rana kuma ce ga kabarin shi, Allah ya kansa da shikenan shikenan. Kuma wallahi ba abin da zai canza a duniya, ba abin da zai canza, kamar ba a yi ka haka za a dawo. Allah ka sa mu cika da imani. To da annan sallallahu alaihi ya ce ya taso a cikin ibada, ma'ana yana nufin ya cika ibadarsa har sai da girma ya zo mishi. Sannan da annan sallallahu alaihi ya ce wa rajulun ko qalbuhu mu'allaqun bil masajid, haka ne? Sai mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wannan ratayen zuciya da masallaci, abu na farko da zai zo maka shine mai kiyaye sallah. Haka ne? Mutum ya san cewa lokacin sallah ya kamata ya mai ya kiyaye ta. Sannan rataya da masallaci, kamar yadda muka karanta a baya, zai iya shafan yi ma masallacin hidima.
Inda mun karanta da ku a nan wani matashi ko wata tsohuwa da take sa turare a masallaci, kun tuna ko? Wanda ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam je kabarin ta ya sake yi mata sallah. Me ya ja mata wannan daraja? Saboda kulawa da masallaci da ta yi, zuciyarta na rataye da masallaci. Duk wanda ya ga Allah ya jibinta al'amarinsa da masallaci, to alamar zai ɗaukaka ne duniya da lahira. Na farko dai ba zai zama fasikin mutum ba. Duk wanda ke yawan lizimtar masallaci ba zai zama yana alfasha ba, saboda yana ke al'amarin sallah, kuma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da Allah ta'ala ke so ya daga ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, daga masallaci ya ɗauke shi, ba daga gidansa ba. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila masjidil aqsa. Masallatai ya Allah ya kuma su ne mafiya soyuwan wuri a wurin Allah a ban kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wurin da Allah ya fi so duk duniya a ban kasa shine masallaci. Wurin da kuma Allah ya fi ki a duk duniya ba inda Allah ya fi ki kamar kasuwanni. Kasuwanni. Su kuma duk da wuya ka je kasuwa baka ga boka ba. In baka gan shi ido da ido ba, akwai mutanen shi. Da za ka je rumfan kasuwanni, wani sai ka ji ya burna laya, wani ya kafe a sama, wani ya kaza duka. Wani ma sai da aka yanka dabba aka zubar da jini aka fara shago. Suna nan, duk kasuwar da ka shiga ba za ka rasa wannan ba, rantsuwa kai ba za ka yi kafara. Suna nan. Nan Kano wani ba zai je ba sai ya tambayi bokan shi. An hangi sa'a ko mu jira. Mugu. Ya maka kyauta mana. Ai bokaye inda gaske ne abin da suke su rinka yi free of charge. Ko ba haka ba ne? Sai ka ji an ce aikin babba ne wannan, sai an yi da gaske, za fa a wahala, za a kashe kuɗi. Ka azurta kanka mana. Ko ka azurta 'ya'yanka mana, 'ya'yansu talakawa. Kana ga ya fi son ka ne fiye da ɗan da ya haifa? Ba haka ba ne. Daga nan za ka gane wauta, musamman mata. Za a ba mutum maganin kasuwa kuma da kai zai kasuwanci. Kasuwar ya buɗe ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ai duk wanda bai fahimci tauhidi ba ya shiga matsala. Allah ka tsare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wa rajulani, sai mutane biyu cikin waɗanda za a yi musu rahaman wannan inuwa da al'arshi, akwai mutum biyu, mace ko namiji, tahabba fillahi, wanda suka so junan suka kaunaci junansu domin Allah. Ma'ana wa wani abu suka kalla na karkacen rayuwa ba ko? Wannan soyayyan ba su kalli siyasa ba, ba su kalli kabilanci ba, ko ba su kalli kusanci ba na jini. A'a, wani na son Allah kawai shi kake so. Wani bai san Allah, kai ma ba ka san shi. Ko ba haka ba ne? Duk yadda abu ya haɗa kun bai san Allah kawai, kai ma ba ka san shi. Wanda ke son Allah shi ne naka. Ko da ko duniya suna ganin shi bai isa ba, kai a wurinka ya isa. Saboda Ubangijinka ya ce maka shi ne isasshe ɗin. Shi ne wanda Allah yake so. To kuma kaga wannan gaba ce fa mai matuƙar wahala. Matuƙar wahala. Sai ka yi da gaske sosai kake iya son mutum don Allah, kuma ka kiyaye wannan soyayyar har a sami yadda Allah a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda Hiraql ya tambayi Abu Sufyan game da sahabbai, yace a cikin su akwai wani wanda in aka bakanta mishi rai akan wannan da'awan yana fushi yace ya bari? Yace wallahi ba sa bari. Duk yanda zai hukunci wani ya ji ba a yi mai daidai ba, an taka shi, yace wallahi ba sa fushi, ba su fita daga addini, kuma gobe ya kira su suna zuwa. Sai ce to gaskiya siffa ce ta annabawa wannan, da gaskiya yake, da gaskiya yake. To mutane biyu da suka so junansu domin Allah. Ko? Wani Dakta abokinmu yake cewa, malam, ka so wani abu na ce? Ya ce shi fa wallahi analysis ɗin shi ya nuna mai in kana tare da mutum 100, abokanka ba wasu ba, abokanka 100, mutum biyar ba su zagin ka a cikinsu, ba su cin naman ka a bayan idan ka ce, to abokanka waliyai. Idan ka iya samun biyar a cikin 100, 5% wadda ba sa haraka a bayan ka, ya ce to waliyai ne su. Allah ya haɗa ka da wani. Ya ci wahala ne a rayuwa, abubuwa da yawa sun faru. Sai dai mai dariya na ce mishi, to ai in ka je aka sa wannan a ranka ba inda za ka ci. Amma dai kawai rayuwa haka ake tafiya da haƙuri, kana kallon komai ba tare da kowa ya san kana kallo.
Lokacin da ta kama maslaha, shiru ne kai shiru, nasiha nasiha, wanda ka tabbatar da illa ne ka karya ya san da kana da ƙarfi. Ai shi Malam Bakar Gumi ya gama magana, Allah ya kasa da ya ce duk wanda ka san zaman lafiya shi shirin fada. Ana tanadan ƙarfi na fitan hankali ba don koda yaushe ka nuna shi ba. Ka ga sa America da Ukraine da ake rikici ba, da ba jiragen yaƙi kawai suka ɗaga zu suka sauke sai aka zauna lafiya ba, ma'ana a gwada. To gaba ɗaya rayuwa tana da irin wannan, musamman musamman da yake jagorantar al'umma ko ke da shugabanci. Ba komai ne ake magana ba, ka zama kai ma bloody civilian, ka zama ɗan gama gari kowa da kowa. In kai jagora ne, akwai abin da shiru kake nazarin sa kawai kake kai masa matsalolin sa ka shi. Wani abu ɗan adam zai iya canza, sai ka bar shi, ka ga baka fitar da shi balle kai masa damage. Wani abu ta tabbata illa ne, to dole ka tsaye da illa. Kuma duk abin da ta tabbata ƙarfi za ka sa, to ka sa ƙarfin da za a san namiji kake na gaske, kuma in ka tafi ba za ka dawo ba. To irin wannan shi ke sa a zauna lafiya. Ko shugabanni ku duba za ku ga wanda suke shugabanci da irin wannan, wala duk an kiyaye su, an zauna lafiya. To amma babba abin da ake so, ka zama mai haƙuri, ka zama mai adalci, ka zama mai hangen nesa, ka zama mai kawaici, kar ka kura a daka. Ko mace ce kake zama da ita, kar ka kure mata fushin ka ko da yaushe. Ba a haka. Ta lalala kai ta musu mai kamar saki. Duk randa akwai randa za su yi ma abin da dole ka gwada fushin. To daga nan ne za ta ga wai shi ne kuwa? Shi din ne. Wallahi shi din ne. Ke din ne baki da hankali, sai yanzu kika gane cewa akwai wani abu a gaban ki. Haka ake rayuwa. Allah ka shiryar da. To sannan sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isama alaihi, waɗannan mutum biyu da suke son junansu sun haɗu domin Allah, soyayya domin Allah ta haɗa su, wa tafarraqa alaihi, kuma suka rabu domin Allah. Ma'ana ko da ba su tare, zukatan su na son juna. Allah ka azurta mu da irin wannan soyayya da duk waɗanda muke tare da su. Wa rajulun, sannan sai mutum na gaba shine na nawa? Ba ku ƙirga. Eh, yanzu da daloli ne fa da kun faɗa. Da ce ko da gaba ɗaya waɗannan fararen da babu ba da ake bayarwa ɗori ɗaya. Da zai kila an faɗa na nawa kenan? Imamun adlun nawa? Shafun na shafi ibadatin lahi. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Rajulani tahabba fillahi sama alayhi wa tafarraqa alayhi. Nawa? Hudu. Wa rajulun, sai na biyar, shine mutumin da da'atkum ra'atun, wata mace ta kiraye shi ai zuwa ga kanta ya fasikanci da ita. Wannan matan kuma ba kowace irin mace ba, tana da bambanci da sauran mata. Bambancinta da su ta fi su fitina. Menene fitinan nata na farko? Zatu mansibin, tana da matsayi, ma'ana ta isa, yar gidan zuma su faɗa a jini. Kun fahimci magana? Ka san mutum ya tashi aure, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa su maza suna, ya ba da labarin suna auren mata don mene? Abubuwa huɗu. A hudun sai zaɓen mana ɗaya faras da uku. Hadisi Abu Dawud bayan Abi Huraira. Tunke kul mar'atu ya arba'i limaliha, wani dan dukiya, jamaliha, kyanta, nasabiha, dangantakanta, wani dini hasanna addinin. In ka kalli hudun gaba ɗaya, duka ukun suna failing, suna tafiya, ɗaya ne kaɗai mai zama, shine addini. Dukiya ne kan ko dukiyarta bai kare ba, sai kaga wanda ta fita dukiya. Eh, ƙwarai da gaske. Sai kaga wanda za ta siye ta ta sai gidansu kuma kai take so. Kaga ta zama bai wa kenan daga yau. Alhalin jiya ita ce masaraki. Sannan sai jamaliha, kyau. A wannan kan kuma ba a ga wata babbar ta yau da gobe ka sha mamaki. Duk makeup ɗin duniyar nan ta gama, wallahi ta kasan wata motar da aka fito da daga fanteka wata rana ka za ta koma. Eh, ta ɗauki hotonta, duk mace da take ji na ta ɗauki hoton kanta ta saving ta ajiye, ta ba shi shekara ɗaya ta sake kallon shi ke comparing da na yanzu. Ta sha mamaki. Wannan ko cashless policy nan ba zai bar faɗa ka ba. Ka kwana a layin ATM, Alhaji, ga rana ga zafi ga yunwa. Haka nan kaga mutane sun zama ƙananan mahaukata, mutum mai haƙuri ya dinga faɗa a kan titi. Ku ta haƙuri. Wallahi ku ta haƙuri. Duk wanda ka san shi shiru shiru bai faɗa, duka je na a shari'a kawai ka dukar da kai ka wuce. Kar ma ka tsaya masa nasiha. Gobara ne a cikin samana.
Yana ji ne na sosai, ƙarfin imani ne ba tsaye da shi. To amma kan wanda ya sa kai sata ko kai kaza, sahabbai sun tattauna abin da ya fi wannan. Masatumul basa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula rasulul ladina amanu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Insha Allah buɗi na nan zuwa, ku yi haƙuri. Inna ma la usri yusra. Za a zo lokacin da kun ga dukiyar nan, kun ga kuɗi da dukiya da kuke gani, wallahi ƙananan yara za ku gansu da dukiya, ana neman ma wanda za a ba, ba za a samu. Za a zo. To da ga iyayenmu nan ai a zaune. Shekaru 20 30 baya, mutumin da ke da miliyan 1 ai suna kirguwa. Miliyan a ce wannan miloniya ne, suna kirguwa a cikin mutane. Amma a yanzu ba za su kirgu ba. Shine alamar zuwa alkiyama ma dukiya za ta yawaita. Yana daga cikin alamominta. Yasa Allah ta'ala ya kace wa idal isharu utilat. Idan kaga dukiyoyin hakuma da abubuwan alfarma an wofantar da su, ana ta kai, an shagaltu, fitina ta zo, to kiyama ce take kusantowa. Allah kai mana tsari. To dan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suka haɗu da mace wanda ta nemi wani fasikanci da ita, zatu mansibin, kuma tana da matsayi a cikin al'umma, wa jamalin, sannan ga ta kyakkyawa. Ka san illan mace fa yana da yawa, hatsarinsu yana da yawa. Shi yasa da ka ga wuri ya ƙure, ka ɗauki sunnan Annabi Yusuf kawai, ko ba haka ba ne? Annabi Yusuf takawa yi, wallahi warewa yi, wallahi warewa yi ba da arshe. Kai ma kana jin kaya kaya, tattara kayanka kawai. Wa billahi allazi a ci gaba ta wani babu, amma ni kan haka kai na. Ka ji annabi na cewa rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kai ka san ba zaman lafiya. Annabi manzo har yake cewa an baka kuɓutar da ni daga makircin su ba, ko za a wayi gari sun kada ni. Ai abu biyu a duniya in baka yi takatsantsan da su, wallahi halakarwa suke. Kaga al'amarin dukiya, kaga mace, a waɗannan in ka sa kanka su ji da roƙi Allah ya ma kariya daga gare su. Wallahi ka roƙi kariyar Allah, saboda fitinar su tana da yawa. Fitinar su tana da yawa. Ar-Rajja ibn Unfuwa ya fara yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yi sallah a bayan shi, mamu ga annabin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ku akwai wani wanda ran alkiyama haƙorin shi ya fi girman dutsen Uhud girma a wutan jahannama. Abu Hurairah na wurin da wasu sahabbai. Abu Hurairah ya ce hankali na ya tashi dan ya san tabbas akwai ɗan wuta a cikin su wallahi. Ya ce haka nan sai wane ya rasu, sai mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam masa sallah kuma ya masa addu'a, sai mu cire shi alis ya tsira. Ana haka kwatsam sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma wanda suka yi saura a cikin mutum bakwai ɗin nan, daga Abu Huraira sai Abu Rajal ibn Unfuwa. Abu Huraira duk in ya tuna wannan hadisi sai ya yi ciwo. Hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai sa kanshi. Saboda in ya kalli ibadan Arraja sai raina nasa. In ya kalli wani ya wane ne nashi sai ya ga to me bambancin? Me bambancin? Ana nan sai Musailamatul Kazzab. Kun san Musailama, zamun sai na Abubakar da ya fito da abun annabta. Arrajal aka ɗauka kwamandan fa da zai jagoranci sojoji, kai ko ka san duk kwamanda ba kyalle ba. Amma yana zuwa da ya ga duniya, ya ga dukiya, kawai sai ce ma tabi'ai da suke tare da shi, kai ko Abubakar ba da ya zo zai bi mutumin. Sai hankalin sai tashi. Me kake nufi? Ce ai zan bi Musailama. Suka ce to matsalar mu kuma sai da Abubakar bai ce mana in bayan shi wane ba. Kun ga ba mu sai na Abubakar wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun da ya tura su Jafar bin Abi Talib su Abdullah ibn Rawaha su je su jagoranci yaƙi. Ya ce ga shugaban ku nan Abdullah ibn Rawaha shine shugaba. Fa in usiba, idan aka kashe shi, fa Ja'farun, to Ja'far na Abi Talib ya karɓi tuta. Sai aka ji familin Abdullah bin Rawaha sun yi kabbara, ma'ana ta tabbata zai shahada. Saboda yadda Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su duk aka suka yi shahada. To shi sai na Abubakar ba a masa wahayi. Bai san wannan zai iya ridda ba. Sai bai sa wani. Ƙarshe aka suka dawo sai na Abubakar, Ar-Rajal ya yi ridda. Ya koma ya bi Musailamatul Kazzab. Zaid bin al-Khattab yayin sai na Umar shi ya kashe shi a wurin yaki. Menene muhallin shahidin da muke so mu gane? Kun ga shi Ar-Rajal ba sahabi ba ne. Saboda ta'arifin sahabi, mutum bai zama sahabi Sai ya ga mallakiyar nabiyya, ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga ya haɗu da shi. Mu'minan bihi, yana mai imani da shi, kun ga imani da shi. Wa mata fil islam, ya mutu a musulunci, sannan ya zama sahabi. Shi kuma bai mutu a musulunci. Wannan ka'idar ta uku ita ta cire shi daga zama sahabi. Ko da wani dan shi'a zai ce maka to ai ga sahabbai na, ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne. Abu ne da muka sani, walau takhallalat ridda, ko da a ce ya fita daga musuluncin ya sake dawa ya mutu a musuluncin, sahabi ne shi. Akwai sahabban da ɗaiɗaiku an samu haka saboda girgizar rasuwa a nasu sallallahu da sauransu. Su amma duk da haka kuma sun dawo sun mutu a musulunci, sahabbai ne. Amma duk wanda bai mutu a musulunci ba sahabi ba ne. To wannan rajal ɗin kaga dukiya ba ta juya shi, wanda ya salla a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai waye malamin ka da ya fi Annabi? Kai ɗalibin waye da zaka ce malamin ka ya fi shi? Ya tsaya a bayansa, wanda ya je yaƙi har aka ba shi kwamanda, kwamanda a yaƙi. Kai a yau waye wani waye mai ƙarfin imanin da yau din ma an ce a fito, waye ke fitowa? Waye ke fitowa? Wanda zai iya tsaya ya fito sai wanda Allah ya zaba. To kaga wannan shi ya karya shi. To sannan mace in ta dinga shirya maka makirci, sai dai Allah ya ƙwace ka wallahi. Wallahi tallahi, inna kaida kunna azim ɗin nan da gaske. Shi yasa da kaje kaya kaya, malam ya sarka ɗauki ta Annabi Yusuf. Mu sunna Annabi Yusuf ɗin nan muna aiki da ita da kyau. Da ka ji network busy kawai danna miss call, kai ci kai hagu sai inda Allah ya yi. Ya malam ina ai ba malam ba ne wannan, ya imani yake. Billahi ladhi kwaci imanin ka, alaikum anfusakum. Ki gaba. Kai da wanda ya fika imani bai tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace bata taba ke ga da namiji ba ce na uku su shedan ne. Da ka je kaya kaya ka ce a ba haka ake, a ba haka ake. Ke sa wani lokacin fuskan dodo ma za ka yi musu. Ya aka yi ce bai da mutunci, bai da sauƙi, bai da sauƙi. Dole ka ji mata suna ai fitin kwazzabar fitinan ne. To ta alhamdulillah. Eh, wannan to da dan sauƙi shi yayi abu. Ta wallahi mutumin kirki bai da matsala, to ko shi ke da matsala. Dan kai biya sai ka can da shi ke da matsala. Ai Allah ne kai mana tsari, ka tsare mana imani. To kuma kaga a nan gaban daga ciki zaka gane mata ko sai sun ji tsoron Allah. Dan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita ta kiraye shi. Kenan yana nuna cewa musiban mata ke farar da shi. In dai ba fyaɗe na fitina da bala'i ba, duk yawancin kaji an yi zina sai da mace ta ba da goyon baya. Idan ba ta ba da goyon baya ba, mawuyacin al'amari. Sannan kuma su abubuwan fitintunu ya fi yawa a tare da su. Shi yasa wancan hadisin na Imam Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta nau'ukan ƴan wuta guda biyu, ai ya faɗi mace ko wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Ta haka annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo su, ya ce ga sunan sun fitar da tsaraici. Ko kai namiji da wani murɗaɗɗen fatan kama ko akan titi wani ya ga zai ce kai da Allah da katako ne ko mutum ne. Ba zai da damuwa da kai, amma mace fitina ce. Jikinsu da kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun karkatar da kai, duk wani abu da zai tada sha'awar namiji suna aikata shi. Sun matsa jiki, sun tada can, sun kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin waɗannan matan, ga hadisi na Sahih Muslim, la yadkhuluna aljanna, la yadkhuluna aljanna. Ni annabi ina ba ku labari, ku gaya musu ba za su shiga aljanna. Wallahi ba Umar ya faɗa ba, yana Sahih Muslim. Ku je ku duba hadisin, idan da ifi ne to Umar Shehu Zariya makaryaci. In ko wannan hadisi ya inganta to Allah ka shaida mu faɗa muka yi, ya rage ku da annabi ku. Shi yasa mu ba mu matsa muku, sai dai mu faɗa. Ba mu taɓa matsa mu wani ba, sai dai mu faɗa abin da Allah ya faɗa. In ka ɗauka dan kanka, in baka ɗauka ba dama da kanku ya cewa kamarinka daban namu daban. Haka ne wallahi. Mu muna ma roƙon Allah kada Allah ya sa a yi mana kabari kusa da mai irin wannan ɗabi'a. Wallahi mai irin wannan ɗabi'an dai, mace mai irin wannan, ya Allah kar ka sa kabarinmu kusa da nasu. Allah ka nisanta kabarinmu da inda nasu yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhuluna aljanna. Waɗannan matan ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, ba za su ji kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la tujadu min masirati kaza wa kaza. Ku je ku karanta hadisin, in ƙarya ne zai bayyana. Aljanna ana jin kanshin ta tafiyar shekara 500.
A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe magana sai ce idan ra'aytumuhunna, idan kun ga irin waɗannan matan masu fitar da tsaraici, fal'inuhunna, ku tsine musu albarka. Duk da hadisin ba yana cewa ne da kakanta ka ce to Allah ya tsine miki albarka ba, haka hadisin ke nufi. Kun fahimta? In ka ganta sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsine ma masu irin wannan shiga, in ta tuba ta tsira, ba ta tuba ba ta tsina. Kun gane magana? Sannan ya ce fa innahunna mal'unat, domin in ma ku ba ku tsine musu ba to mala'iku na tsine musu. In ma ku ba ku tsine musu ba, mala'iku na tsine musu. Hadisi na cikin Sahih Muslim, muna sake maimaitawa in ka isa ka ce bai inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga abu akwai hatsari ƙwarai da gaske. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da iyalanmu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qala, da ta nemi alfasha da ita sai ya ce inni akhafu Allah, lallai ni ina tsoron azaban Allah. Wa rajulun, na nawa kenan? Na shida. Sai mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, ya bayar da sadaka da wani irin sadaka, fa akhfaha, ya koye wannan sadakan, shine mahallin shayi ko? Ya koye sadakan da yi hatta la ta'lama shimaluhu, ta yadda har hannunsa na hagu bai san ma tunfiqu yaminuhu, abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Sai na ƙarshe, wa rajulun, shine mutumin da zakara Allah, ya ambaci Allah ko ya tuna Allah, khaliyan, a yayin da yake shi kadai, fa fadat aynahu, sai idanuwansa suka zubar da kwalli. Wannan cewa zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, wannan yana nufin mutum ya tuna Allah, aka ya ambaci Allah a gaban mutane ko shi kadai. In dai zuciyarsa Allah ta tuna, to ya shiga cikin zakara Allah khaliyan, kamar yadda malamai suka yi bayani. Ina fata mun gane. So da haka kila wani ya ga wani abun ko ya tuna ya kuka gaban jama'a ce ai bai dan Allah, a'a, baka san me ke zuciyarsa, ka bar shi da mahaliccinsa, wannan shine ke hukunci a tsakani. A taƙaice kuma a ƙarshe, daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisi shine ana son mutum ya kuka a san da ya tuna Allah. Ana son mutum ya kuka a san da ya tuna Allah. Akwai hadisi daga Uqbah bin Amir, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin manyan sahabbai. Hadisi na cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Imam Ahmad. Uqba yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi man najat, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene tsira? Faɗa mun abin da in na yi na tsira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi amlik alayka lisanak, ka kama harshen. Don Allah da wancan lokacin da yanzu wanne aka fi sanin bukatu wannan hadisi? Ka kama harshenka. Mun fi uku ba buƙata wannan hadisi, saboda shi dama yana kan network yadda ya kamata. Amma mu yanzu mu ne zaki, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amlik alayka lisanak, ka kama harshenka, kar ka faɗa abin da gobe za a tsaye da kai gaban Allah ka kama ka kasa bayani. Wala yasa aka baitu, sannan gidanka ya ishe ka, gidanka ya ishe ka. Kar ka zama mai yawan mutsuru ma, ai gidan wani ma kaza, gidan ina ruwanka, ina ruwanka, ai wani dan sama ya kan gari dan iska ne, ina kai ne dan iska lamba ɗaya. Saboda da ba kai dan iska ba ne za ka gane iskancin shi. Ai wancan ma kaza ne, ina ruwanka ne ita. Gidanka ya ishe ka, ka ji da naka gidan, ka ji da abin da ke gaban ka. Duk gidan da ba alkhairi za ka kai musu ba, ka bi su da sharri. Duk gidan da ba za ka taimake su da alkhairi ba, to ka kiyaye kai musu sharri, saboda a rauni kala biyu ne. Akwai raunin da kai ma ɗan adam ba zai tashi ba, ita ce rauni a mutunci. Rauni na jiki ana warkewa, wani rauni aka yi mutum a mutunci sai dai kiyama ta bambanta tsakani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gidanka ya ishe ka. Sannan kuma wannan ya shafi hatta mutumin da bai zama da iyalansa, balle ya ji damuwansu ko su ji nashi, ko ya tausaya musu, ko ya san tarbiyyarsu. Ana so ya zamto in ba dole wani abu ya kai ka waje ba, to ya zamto kana gida. Ya zamto kana gida, dama ce da za ka gina alkhairi mai yawa a gidanka kuma ka gane halin da 'ya'yanka suke ciki. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi abu na uku, wabki ala khati'ati, kai kuka in ka tuna zunubanka. Kai kuka in ka tuna zunubanka shine muhallin shahid. Wannan hadisin shi ma kun ga ya nuna mana wannan ko zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Sannan malamai suka ce a hadisi an kwadaitar da mu akan musulmanci da waɗannan siffofi guda bakwai da aka faɗa a wannan hadisi. Allah ka ba mu iko. Sannan mun fahimci cewa mutane suna da fifikon matsayi a filin alkiyama, saboda wanda bai da wannan siffofin bai da garantin zai shiga wannan inuwa. An gane?
To kaga wannan yana nuna akwai fifiko. A'a, manzanni ma wasu sun fi wasu, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ka sa mu ne masu fifiko. Sai na ƙarshe shine mun fahimci falalan so domin Allah, soyayya domin Allah. Duk wanda zaka so shi, ka so shi dan Allah ko? In zaka ki mutum, ka ki shi domin Allah. Kada ya zo don baka san mutum an faɗi wani abu ko kile wani kuskure ka ce ai dama ku ne ba ku san shi ba. Kai ta buɗe fage, kai ta ba daidai ba ne. Saɓaninka da shi daban, abin da ya faru da shi daban. Kuma kyautatawa ya fi sa mutum ya so ka fiye da musgunawa. Ina ga haka ne ko? Ban san ko ne kuskure ba, wannan fahimta ta ce. Amma dai na fahimci haka daga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an karkatar da zukata zuwa ga wanda yake kyautata musu. In za ka kyautata wa mutum ko insha Allah za ka ga kuna tare da shi. In ko za ka musguna mishi, to shi ma farin da ya samu kafa ba za ka ji da daɗi ba. Kuma dan yau ka ga wani a ƙarƙashin ka, bai nuna zai dawwama a ƙarƙashin ka ba. Kai da ba ƙasan wasu kake ba, Allah ya fito da kai, to kai ma kana nan Allah zai fito da wani. To in akwai soyayya ta domin Allah, me damuwa? Me damuwa? Extension ne na alkhairi daga wurin ka zuwa ga wani. Wani na da shi, wani na da shi, to me na damuwa da tada hankali? Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Insha Allah ranar Lahadi kenan alwasa'il za a yi. Littafin Malam Nura. In Allah ya kai mu, mun ari wannan ranar. To baba.
Gaba da ka bari.
To.
Abu Huraira, tsoron da yake ji.
Haka.
Ya warware tsoron.
Eh, yawwa, ya ce ba zai ce akwai gabar da na bari na magana Abu Hurairah da Ar-Rajjal ibn Qunfuwa. Shin wannan tsoron ya kau? Abin da ya faru, kamar yadda na faɗa muku, da ya ridda Zaid bin Khattab yayin Sayyidina Umar ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, senior brother ɗinsa ne. Duk sanda ya tuna wannan magana tun kafin yaƙin ya zo, yakan ce yanzu zai yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ridda, Allah ka haɗa fuskata da tashi. Shi yasa ran da suka haɗu shi ya kashe shi a taƙaice. Shi yasa sai da ya kama shi hannu da hannu ya ce kaga annabi kai imani da shi ka sake shi dan duniya, to karɓa daga gare ni sai ajalinsa. To a ƙarshe abin da za mu ɗauka shi ne da aka zo aka faɗi cewa shi ma zan ɗin kansa da ya kashe shi ya roƙi Allah kar ya fita a filin yaƙin, shi ma a wurin ya shahada. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu har lokacin da ya zama amirul mu'minin yana zaune sai a ji ya ce rahimallahu Zaidan, Allah kai wa Zaid dan Khattabi rahama, sabaqani ila al-husnayn, ya riga ni zuwa ga kyawawa guda biyu, aslama qabl, ya riga ni musulunta, wastashhada qabl, ya riga ni shahada, ya riga sai na Umar musulunta. To ana gaya ma sai na Abu Hurairah cewa ar-rajal ga riddar da yi, sai faɗi ya sujada, ya gode ma Allah, ya yi murna da ba shi ne dan wuta ba, amma da ya tashi sai ya fashe da kuka. Shine abin da ya faru. Da ya kuka aka tambaye shi dalilin kukan, ya ce baya fatan ya ga wani a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ko da mutum ɗaya ne a cikin azaba. Farin cikin shi na cewa shi jifa ta tsallake kansa, tunda ana maganar wuta kuwa ne su a ce shi ne dan wuta. Ya ce farin cikinsa na cewa zai shi ba shi ne dan wuta ba, kukansa kuma na takaicin ga wani ya ga annabi amma ba zai samu rahama. Ina fata mun fahimci wannan. Sai wannan ke nuna mana cewa ashe mutanen kirki ba su soyayya don kai musu ko kaza, kawai suna yin ta ne domin Allah. Ma'ana da son shi samu ne a rajal ma ba zai je wuta. Ina fata mun fahimci magana. To wannan shine a taƙaice. Insha Allah kamar yadda na faɗa dai, Allah da ranar Lahadi za a zo da alwasa'il ne, Malam Nura shi zai karatu, ina dan uzuri Allah ya da sai bayan ko sai kwanaki Allah da za mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.